Kashe gwiwa irin na shaidanu, duk wata fitina da suke kawowa, to abun yana zuwa mana da sauƙi a watan Ramadana. Shi yasa za ka ga a watan Ramadana sabon Allah yana sauka da kusan kashi 70 cikin 100. Sai a wayi gari muminai musulmai sun gyara halayensu, ana ƙarancin sabon Allah. Yanzu misalin ka ɗauka daga lokacin da aka fara azumi da safe zuwa yamma, duk sabon Allah da mutum yake yi ai ba zai ba ai. To kaga yanzu farashi nawa ya sauka kenan? Kaga abun yana da yawa. To in ka duba za ga kusan kashi 70 cikin 100 na sabon Allah ya sauka. Wani da daddare ma ba zai sabon Allah ba, ba zai ba, ya haƙura gaba ɗaya. To kaga an samu sauƙi. Shaidanu da suka ingiza mutane an kama su, an tsare su. Farashin sabon Allah, baɗala ta yi ƙasa, ba yawan baɗala. Mai shan giya ba zai sha ba da rana, mai shan ganye, mai shan solution, mazinaci, mai luwaɗi, mai maɗigo, duk ba za su yi da rana ba. Ta tsanar sai shaidanun gaske su ne za su yi da daddaren ma. Saboda haka yan uwa, abu na uku da muke samun nasara, wannan tsare shaidanun zai sa ka ga muminai mutane sun zama kaman waɗansu ƙananan mala'iku. Ana ta ƙoƙarin a raɓi gurin ibada, wanda baka san ma yana sallah kana ganin sa a masallaci ba, sai gan shi da duma ka faɗa. To daman wani musulmi ne, a zana ta kokuwa da su a sahun gaba. Yan sahun gaba, yan asali sai sun dage za su riƙe gurinsu a sahun gaba. Haka dai zuwa bararraje, bai san ma inda ake tsayuwan sallah ba, amma ya ɗauko carbi, ya ɗauko da duma, watan ibada ya zo, shi ma ya taho masallaci. Haka za a yi ta fama. Daga ana taruwa wajen karatu tafsiri, wajen sallar tarawihi, amma ana cewa an ga watan sallah, to za ga an watsa mutane. Zan yi tunawa a nan masallaci akwai shekarar da aka ce an kawo ƙarshen azumi, wasu wurare suna sanarwa sun ga wata, sai a'a, a jira tun da sarkin musulmi bai sanar ba, za mu saurari sanarwar sarkin musulmi. Saboda haka a wannan daren za mu yi tarawihinmu na ƙarshe. Wallahi ina gaya maka cewa kusan kashi 80 cikin 100 fita suka yi. Sai yanci a to wannan ma ya tabbatar min da an ga wata. A to ba an sako shi ɗan ba kenan, an sako su kenan. Da aka ɗaure su kowa yana masallaci, yanzu da aka sako su to sai namijin gaske, sai namijin gaske. Akwai bayan Allah da Allah tsare musu imaninsu tun daga azumin bara zuwa azumin bana ba su taɓa fashin sallan asuba ba. Akwai su, ku gode ma Allah. In kana cikin su ka gode ma Allah. Akwai bayan Allah da ba sa rasa sallah biyar, ba sai a Ramadana ba. Wallahi ku gode ma Allah, ba karaman ni'ima ba ce Allah ya zaɓe ku ya ba ku. Allah ka datar da mu da ni'imominka. Yan uwa masu girma, abu na huɗu shine za a kulle ƙofofin wuta. Ƙofofin wuta guda bakwai ne. Allah ya ce laha sab'atu abwabin, wuta tana da ƙofa ƙofa guda bakwai wanda ake shiganta. Allah Maɗaukaki ya sa ba mu da ƙofa ko guda ɗaya da za ta buɗe mana. Allah ya rufe mana ƙofofin jahannama gaba ɗaya. Akwai ƙofa da ake shiga ɓangaren da ake ce mata jahannama, wadda ita ce bene na sama, ita ce wuta wadda ta ɗan sauƙi sauƙin zafi, ita ce ta can sama ƙarshe. Nan ne ake sanya musulmai masu sabon Allah. Hawa ne guda bakwai, hawa bakwai. Kowane hawa irin azabar da ke ciki daban, kowane irin hawa irin azabar da ke ciki daban. Na can sama jahannama Wanda aka ce za a kai shi jahannama, to ana ganin shine ƙaramin ɗan wuta. To Allah kar ka jarrabe mu da zama ƙananan 'yan wuta. Ƙaramin mai ba masu ko? Ƙaramin mai ba masu. Akwai jahim, akwai sa'ir, akwai saƙara, akwai laza, akwai hutama, akwai hawiya. Fa ummuhu hawiya. Allah ka tsare mu da hawiya. Allah ka tsare mu da waɗannan wuta ce. Saboda haka dukkan su za a kulle su, don masu aikin shiga wutan ba a son a buɗe musu ƙofa, ana son kowa ya zai nemi imani, ba sai kayan aikin shiga wuta ba. Ba a son ka shiga, shi yasa aka kulle. Ba a son al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su shiga wuta. Abu na biyar, za a buɗe ƙofofin aljanna. Wane mutum? Ƙofofin aljanna guda takwas ne, za a buɗe su gaba ɗaya. Wato ana son kowa ya shiga, ana son kowa ya taɓuka abin da zai shiga aljanna. Shi sa a Ramadana samun aljanna ya zama cikin araha. A Ramadana watan bonanza ne na aljanna, wata ne na samun aljanna cikin araha. Shi sa mala'ika Jibrilu sanda ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ma'aikin Allah, zan yi addu'a ka ce amin. Duk wanda Ramadana ya zo bai taɓuka abin da ya shiga aljanna ba, idan Allah ya tashi sa shi a cikin wuta, ya sa shi a cikin zurfin wuta. Annabi ya ce amin. Saboda me? Saboda yawan gafara da suke a cikin Ramadana. Allah ka samu dace. Yan uwa masu girma, abu na shida na falalan watan Ramadana shine ana 'yanta mutane daga wuta. A kullum 'yanta su da sun cancanci shiga wuta, amma an fitar da list na sunansu daga wuta, sun zama 'yan aljanna. Ana samun haka. Annabi ya ce a kowace rana na kwanakin Ramadana ana samun irin wannan 'yanci. Da 'yan uwa masu girma, abu na biyu shine falalar sadaka a watan Ramadana. Abu Huraira, Allah ya da shi, ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya ba ma mai azumi abincin buɗe baki, Allah zai ba shi lada kwatankwacin ladan da ya ba mai azumin, ba tare da an raga daga cikin ladan mai azumin an ba shi ba. Ba za a ɗiba a cikin nasa ne a baka ba, a'a, yanda aka bashi haka za a baka. Idan an bashi 90, 90 ya cancanta ya samu, to kai ma 90 za a baka. Ya danganta ga wanda ka ciyar da shi, mai babban lada ne ko mai ƙarami ne, gwargwadon irin ladan da shi ya samu. Idan ya samu 9 cikin 10, kai nawa za a baka? 9. In ya samu 7, nawa za a baka? 7. In ya samu 5, za a baka 5. Wanda ka ciyar ɗin, gwargwadon abin da ya yi na kiyaye mutuncin azuminsa ya samu lada, to gwargwadon abin da ya samu haka za.